In baki ci abincin nan ba, ni ma ba zan ci ba. A hankali cikin raɗa ya ce mata, "Ina da chocolate a aljihuna, in kika ci zan baki, kin ci jaririyata?" Ganin Amar duk jin kan nasa ya zage yana rarrashi ne yasa ta saki fuskar ta ta murmushi. Amar ne ba ta abincin cikin salo na rarrashi. Gaba ɗaya ta manta da ɓacin ran take cikin. Dan ita wannan rarrashin nata da yake da ba ta abinci ya sa ta manta da komai. Sai da ya tabbatar ta ci da yawa ta ƙoshi, sannan ya ƙyale ta shi ma ya ci nasa. Ƙarshe a jikin Amar ta yi bacci. Ya ɗauke ta ya kai ta ɗakin ta ya kwantar da ita. Sai da ya tsaya ɗan zuba mata ido, haka ne yake jin tausayinta. She is simple minded. Ita dai burin ta kawai kar ya yi fushi da ita. Ya daɗe yana kallon ta sannan ya tashi ya tafi ɗakinsa. Da ya je ɗakin nasa ma, tsab da shi ta canza masa bedsheet. Ta rubuta masa takarda ta ajiye masa. Takardar ɗauke take da kalaman soyayya da na ban haƙuri. Ɗan murmushi ya ce, "She is so kind." Ya ajiye takardar a ƙasan filonsa ya kwanta. Da safe Amar yana ta shirin fita ya buɗe wardrobe ɗinsa zai ɗauki kaya. Mufida ta shirya masa wardrobe ɗin tsaf, amma bai ga innerwears ɗinsa ba. Wayar ta ɗauka ya kira Mufida tana kicin, ta ga kiran Ammar. Ta ɗaga wayar ta ce, "Hello baby na, ka tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau. Amma ni ba baby ba ne. Na ji ka ajiye min innerwears ɗina." "Ina kicin ne, zan zo in ɗauko maka." Ok, suna gama wayar Ammar ya shiga wanka. Sai da ta kammala ta tafi ɗakin Ammar za ta ɗauko masa kayan da yake nema. Tana zuwa ta duba wardrobe ɗinsa ta ɗauko masa. Yayi Ammar kenan. Ga kaya a nan kusa amma wai bai gansu ba. Ko ina ya duba oho. Tana ɗagowa ta ga ya fito daga wanka. Boxer ne kawai a jikinsa yana goge ruwan wanka. Tsorata Mufida ta zare ido, ba ta taɓa ganin namiji a haka ba. Wasu zarazaran gashi ne a jikinsa. Tun daga kansa, ƙirjinsa zuwa ƙafafuwansa. Ta ga yayi wani irin girma da kwarjini. Nan ta shiga zazzare ido. Amma da sarai ya ga tsoro a fuskar Mufida. Amar ya ce, "Yauwa, kin ɗauko min?" Jinjina masa kawai kai sai tana kallon sa. Ya ce, "Miƙo min suna. Ni ba nan nake ajiyewa ba." Jiki a sanye tana kallon tana ɗauke ido. Ta ƙaraso ta miƙo masa kayan. Maimakon ya karɓi kayan sai ya riƙe ta. Ƙara zare ido ta tana jan numfashi. "Me kike kallo?" Girgiza masa kai ta ce, "Ba komai fa." Ta magana kamar za ta yi kuka. "A'a, sai kin gaya min me kike kallo." "Wallahi ba komai. Ba kallon ka nake ba." "Ki gaya min, ba abin da zan maki fa." "Wallahi bango nake kallo ba kai ba." Murmushi ya ɗanyi a ransa yana tuna yadda take masa rangwada da shagwaɓa. Ashe ma matsoraciya ce haka. Ya ɗan kashe mata ido ce, "Ko za ki taɓa gemun ne?" "A'a, ai ka ce ba yanzu ba." "A'a, na canza ra'ayi, ki taɓa mana." Noke ka faɗa ta ce, "A'a, abinci na zai ƙone." Sakin ta ya fita, ta fita da sauri, hada haɗawa da gudu. Sosai ta bawa Ammar dariya. Har ya shirya ya fito ba ta son kallon sa sosai. Ko surutun yau babu. Da ta ga za ta haɗa ido sai ta sunkuyar da kanta. Idan kuwa suka haɗa ido sai Ammar ya ce, "Ko in zo ne?" Da sauri take cewa, "A'a." Haka ya karya fice yana dariya yadda ta yi da ido ɗaya da ya riƙe ta. Ammar bai dawo bai dare ba yau, tun azahar ya dawo gida. Ammar yana zuwa ya tarar da Mufida a falo kwance akan kujera. Da ƙyar ta iya amsa masa sallamar sai kalle ta ya ce, "Ya dai?" Ta ce, "Ba komai. Ya na ka dawo da wuri yau?" "Kin ce in daina kaiwa dare, na dawo da wuri kuma kina tambaya ta." Ɗan murmushi ta ce, "Ai ban san zaka dawo yanzu ba. Ban girki ba." "Haka ke zama da yunwa in bana nan? Salon a ce bana baki abinci?" "Ai bana jin yunwa ne, kuma ga complex can idan na ci ya ishe ni. Abincin ya fi daɗi idan ina ci ina kallon ka." Murmushi ya ce, "Yanzu me zaki ban? Ina jin yunwa." "Ina da miya, bari in je kicin ɗin in gani." Amma ya lura da ita kamar jikinta babu ƙwari. A hankali take komai. Ta dafo masa abinci ta kawo masa, ta koma kan kujera ta kwanta. Amma da ce, "Wai me ke damun ki ne?" "Ciki na ne yake min ciwo fa." "Shi ne ke ta faman haɗe rai haka? Wannan ciye-ciyen naki ma ya isa saka ki ciwon ciki ai." Shiru ta masa ta lumshe idonta, ya kalle ta ya ce, "Ki sako ki ci abinci sai ki sha magani." Girgiza masa kai ta alamar a'a. Amar ya ci abincinsa ya ƙoshi ya ture kwanukan gefe. Ya ɗauko wayarsa yana game a tunaninsa Mufida ba da gaske take ba. Can ta ɗan fara juyi tana riƙe cikinta tana numfarfashi. Ya kalle ta ya ce, "Idan ban ɗaki za ki shiga ki tashi ki tafi mana." Haushi ne ya kama ta, tana fama da kanta amma yana mata wata maganar daban. A hasale ta ce, "Idan ban ɗakin zani ai na sani, kuma taɓa fitsari a falo ne. In haka kake gudu sai ka dinga samun pampers ka in ɓata maka guri, tunda dama ni jaririya ce." Mamaki ne ya kama Ammar, ko da wasa bai taɓa tunanin Mufida za ta gaya masa baƙar magana ba. Ƙara riƙe cikinta ta yi tana rintse ido. Ammar binta yake da ido kawai. Miƙewa ta tana durƙusawa ta tafi ɗakinta. Dan taɓe baki ya ci gaba da danna wayarsa. Idon sa ne ya sauka inda Mufida ta tashi. Ta yi staining na jini a gurin. Kan zare ido yayi, dama Mufida ta isa fara period ne? Miƙewa ya samo ruwa da omo ya goge gurin. Da yake ba da yawa ne ba inda ta ɓata ɗin. Shi da farko ya ɗauka kawai rigima take ji. Sai yanzu ya tabbatar ba ta jin daɗi ne.
Ya bi da ɗakin dan ganin halin da take ciki. Yana shiga ɗakin nata ya tarar ta cire kayan jikinta. Daga ita sai underwear, hatta ribbon ɗin kanta ta cire shi. Gashin ta a wargatse tana da ƙushi a gaban gado. Ta tattaro bedsheet ɗin kan gadon ta tada kai da shi tana kuka. Ga fanka sai gudu take, amma ita ta haɗa gumi sosai sai ka ce mai naƙuda. Daidaita natsuwarsa ya ƙarasa da sauri ya ɗago ta ya ƙare mata kallo. Mufida ba fara bace tas, amma chocolate ce mai haske. Fatar tana da matuƙar ɗaukar ido, sai sheƙi take. Ga wannan sassanyen ƙamshin da take mai kashe masa jiki. A hankali ya ce, "Sannu, ban zaci abin ya kai haka ba. Da wuri ki sa kayan ki sai mu je asibiti." Dan kura masa ido ta, sannan ta ƙara kwanciya a jikinsa ta ce, "Ba zan iya tafiya yanzu ba. Ka bari ya lafa min, kuma ma da ka ƙyale ni zai daina fa. No, gara mu je asibitin dai." Ɗan lumshe ido ta yi tare da ramutsa fuska, alamar tana jin jiki. A hankali kamar mai raɗa ta ce masa, "Bari ya ɗan lafa min. Yanzu ina jin ciwon sosai." Shikenan, sannu. Bata iya amsawa ba sai lumshe ido da ta yi. A hankali Amar ya kai hannunsa kan gashin kanta yana shafawa. Zuciyar Amar ta shiga bugawa da ƙarfi, tana raya masa abubuwa da dama akan Mufida. Amma wani ɓangaren na zuciyarsa na ƙoƙarin kawar masa da tunanin da yake yi. Dan ya matsa fuska ta kuma yi tana miƙe ƙafafuwanta ta ce, "Yaya Ammar, ciwo." Ya riƙe hannayenta ya ce, "Sannu, zai daina insha Allah." Gaba ɗaya tausayi take bashi. Yana tuna wani littafi da ya taɓa karanta mai suna Mata a Lokacin Haila. Mata na shiga mawuyacin hali a wannan lokacin. Wani yanayi ne wanda in ba wanda yake jinin ba ba zai gane ba. Sukan shiga halin takura, yawan kunci, kasala, tashin zuciya, yawan faɗa da sauran fusata, kwaɗayi kamar masu ƙaramin ciki, yawan kuka ko son kaɗaici da dai sauransu. Ga uwa uba wannan ciwon da wasu matan kan yi, ciwo ne mai wahala matuƙa. Wata duk lokacin da za ta yi sai ta kwanta rashin lafiya sosai, ciwon mara mai haɗe da ciwon ciki da gudawa, ko kuma ciwon baya da ƙafafuwa. Wasu kuma har da amai da zazzaɓi, ƙuraje su fito su ɓata masu fuska. Wannan ma ya ishe su shiga damuwa. Wata idan tana wannan ciwon kamar zarariya haka take. Wata har ta gama al'ada bata san saka kaya ba, sai dai marasa nauyi. Wata kuma komai sanyi za ta dinga kwanciya a guri mai sanyi ko cin abu mai matuƙar sanyi da dai sauransu. Don haka yake da mahimmanci miji ko kuma wanda yake tare da mace ya gane idan mace tana irin wannan yanayin, a yi mata uzuri. Ba kowane lokaci mata suke wani abin suna sane ba, sai dai don kusan gaba ɗaya rayuwarsu cikin yanayi ne na hormones da suke sauya lokacin al'ada, lokacin da suke ƙaramin ciki ko kuma idan cikin ya tsufa. Kallon ta ya ci gaba da yi. Bacci ne ya gaba da ita, don haka Amar ya sa mata filo ya kwantar da ita ya fita. Sai da asar sannan ta farka, ta shiga ta yi wanka, ta samu ta saka kaya a jikinta. Ta gyara gadonta, ta nemi guri ta zauna. Amar ya dawo ɗakin ta ya ga har ta yi wanka ta canja kaya. Ya kalle ta ya ce, "Ya jikin?" "Da sauƙi, alhamdulillah. Saka hijabin ki zo mu je mu tafi." Kamar ta ce masa a'a, amma ta fasa saboda yanzu sai ya ɓata rai. Haka ta saka hijabi ta fito. A hankali take tafiyar, amma ya riƙo ta suka fito zuwa cikin a daidaita sahunsa. Matan layin da yake sana'ar su ce leƙen ƙofar gida suna gulma. Suna ganin Amir ya riƙo Mufida sun fito, gaba ɗaya hankalin su ya koma kansu. Ya sa Mufida a babur ɗin ya zagaya ya zauna a mazaunin direba ya kunna suka tafi. Suna tafiya matan layin suka dasa gulmar su. Wasu suna ita ce matar gidan, wasu suna ba ita bace ba, sai dai ko baƙuwa suka yi ko ƴar uwarsa ce, da yake ba san ita ce matar gidan ba. Wani clinic na kuɗi ya kai ta, suna zuwa ta samu guri ta zauna. Amar ya je aka buɗe mata fayil, sannan suka shiga gurin ganin likita. Suka gaisa da likitan, ya kalle su ya ce, "To kai ta kawo ko kai ka kawo ta?" Amar ya ce, "Ita ce ba lafiya." Likitan ya kalle ta ya ce, "Me yake damun ki ne?" Kallon Amar ta ce shiru. Amar ya ce, "Ki magana mana." "Ciki na ne yake min ciwo." Amar ya ce, "Ba ciki ba, ba ciki ba dai, mara ko?" Kunya ce ta kama ta. Shiru ta yi tare da sunkuyar da kai. Likitan ya murmushi ya ce, "Na gane. Menstruation cramp ne. Yaushe kika fara?" "Haka yake min idan zan yi." "Yaushe kika fara menstruation?" "4 years back." Ba likitan ba Amar sai da ya kalle ta. Amar ya ce, "Are you sure?" "Very sure," ta bashi amsa. Likitan ya ce, "Okay. Hakan ba wani abin damuwa ba ne. Mata suna shiga wannan yanayi idan suna al'ada, sai dai a kula da ita da abubuwan da za ta ci. Sannan idan ta samu ma manemi a mata aure. Idan aka yi masa aure, in aka yi sa'a wasu yana raguwa ko ma su rabu da shi baki ɗaya." Ita dai Mufida ba ta ce komai ba. Likitan ya ce, "Tsakanin maganin da allura, wanne kike so?" Kafin ta yi magana Amar ya ce, "Allura za ka rubuta mata." Zare ido ta ce, "Haba ya Amar, wallahi ba na son allura, don Allah kar ka yi mani." Likita, "Rubuta mata allura, allura ta fi quick action. In ba haka ba muka koma gida zuwa za ta ci gaba da lankwashewa." Mufida tuni ta fara kuka. Likitan ya ce, "We have to respect her autonomy.
Tunda magani take so a rubuta mata mana. Amar ya ce, "No, allura za ka rubuta mata." Haka likitan ya rubuta mata allura da sauran magunguna. Ya kalli Mufida ya ce, "Sorry, sorry baby, allura ba zafi fa. Wannan yayin naki ya ce sai an maki allura." Ba su kuma kula shi ba, amma da sunku ya ce mata, "Gobe ma ki ƙara min rashin kunya. Ina sanar na ce a maki allura." Zumbar baki ta suka fito daga OPD ɗin. Amma ya ce ta zauna ya siyo maganin. Ta zauna tana jiransa. Bayan ya siyo maganin ne ya ci karo da Faruk. Suka gaisa. Faruk ya ce, "Ah, mutumina, me kake a nan?" Mufida ce ba ta jin daɗi na kawo ta a duba ta. Ah, Allah sarki, ni ma na zo in duba wasu patient ɗina ne da na yi wa CS jiya. Mu je ta mu gaisa tun da kuka tare, ko leƙo ku ban kuma yi ba. Suka tafi tare suna hira. Faruk ya ga Mufida ta ƙara ƙiba, duk da kuka take amma ta yi wani fresh da ita. Faruk ya ce, "Madam, har yanzu ba a daina rikici ba, hala laulayi ne." Amar ya ce haihuwa za ta yi ba laulayi ba. Ganin irin kallon da Faruk ke mata ya sa Mufida ta ce, "Na gaji, mu tafi." Amar ya ce, "To Faruk, sai an jima, sai mun yi waya." Ya kama hannun Mufida suka tafi injection room. Fafar Mufida ta ƙi shiga nurses su yi mata allura. Amar ya fara kulewa ya janyo ta zuwa cikin gurin. Kuka take sosai kamar wadda za a yanka. Amar ya ce, "Haba autar baba, so nake ki warke da wuri, shi yasa na ce a yi miki allurar ai. Hug me, you won't feel the pain." Ya buɗe mata hannayensa a hankali ta ƙarasa ta kwanta a jikinsa ya riƙe ta. Nurse ɗin ta ce, "Ikon Allah, dan Allah ƙanwarka ce ko matarka?" Da yake babbar mace ce don haka Amar ya bata amsa, "Matata ce." Gaskiya ran haihuwa da kallo, allura kawai tana wannan abin. Allah ya ƙara maka haƙuri ɗan nan, kana fama da shagwaɓa. Murmushi kawai Amar yayi. A hakan ma da ƙyar ta tsaya aka yi. Hawaye sharkaf fuskarta, maimakon da aka gama ta tashi sai ma ƙara narke masa da ta yi a jiki tana kuka. Amar ya ce, "Ya isa haka, har fa an gama. Insha Allah yanzu zaki daina jin ciwon. Wallahi allurar da zafi sosai." "To ai zafin kaɗan ne akan ciwon da kike ciki." Nan ta shiga zabga shagwabarta, ƙarshe nurse ɗin sai fita ta yi ta bar musu room ɗin. Amar ya ce, "Ki tashi mu tafi kin ji, an fara kiran sallar magariba." Noke masa ka faɗa ta yi. "Idan mun je gida zan baki biskit, ai zaki ci ko jaririyata?" Murmushi ta masa tana lumshe ido. A hankali ta miƙe ta biyo shi suka fito. Suka hau babur ɗinsu zuwa gida. Da suka je gida Mufida ta ce ita ba za ta iya tafiya ba. Ƙafarta ta sage, jikinta babu ƙwari. Ƙarshe sai da Amar ya ɗauke ta ya kai ta har kan gadonta. A ranta ta ce, "Tun da ka sa aka min allura sai ka yi jinya kai ma." Amar ya je ya yi sallah, ya dafa mata ti ya kawo mata. Ta karɓa ta sha, sannan ya miƙo mata ledar pharmacy ya ce, "Gashi nan pampers ɗin da kika ce in sai miki ne." Ta kalle shi ta ce, "Pampers kuma? Yi mana, ko kin manta ne?" Karɓar ledar ta ta duba. Pad ce guda uku da sababbin pant guda biyar. Wata kunya ce ta kama ta, banda abin Ammar panties ɗinta ne, panties ɗinta ko na lefe ba ta taɓa ba, amma ya sai masu. Sun koyar da kai ta ƙi ɗagowa su haɗa ido. Ya ce, "Zan je masallaci, idan na yi sallar isha'i zan ɗan zagaya. Kin ga yau ban samu na yi aiki ba yadda ya kamata." "Shikenan, amma kar ka yi dare sosai dan Allah." Jinjina mata kai ya miƙe ya fita. Bayan ya idar da sallar isha'i ne Aminu ya kira shi ya ce yana so su haɗu, za su je gidan Jabir. Haka kuwa aka yi, a gidan Jabir suka haɗu. Jabir ya yi farin cikin zuwan su ya ce, "Kai Ammar, Mufida ta ɓoye ka, ko a hanya sun bana haɗuwa. Ga yadda kai wani kumatu." Ya ta zolayar Ammar sannan ya musu iso zuwa cikin gidan. Falon sai kai suka zauna suka dinga hira. Can Ammar ya ce, "Jabir, a bar firan nan, mu yi abin da ya kawo mu, ina matar gidan ne?" Jabir ya ce, "Tana gidan, tana ɗakinta. A gaskiya na ji wani labari da bai min daɗi ba game da aurenka. Jabir, ya aka yaka ta faru?" Jabir ya ce, "Bari Ammar, ai na yi zaɓen tumin dare. Da na san haka auren yake da ban yi ba, wallahi mata ba su da mutunci. Na yi da na sanin auren Saima." Ammar ya ce, "Da na sanin mene?" "Yarinyar nan san ba ta da mutunci, ba ta ganin girma na, ba ta da tarbiyya sam, ban isa in gaya mata ta ji ba. Wallahi ba dan ina tsoron abin da iyayena za su ce ba, da tun na sake ta." Aminu zai yi magana sai ga Saima ta fito. Tana ganin su ta faɗaɗa murmushin ta ce, "Manyan baƙi, ai ni har na yi fushi. Sau ɗaya kuka zo mana tun bayan bikinmu, amma ina amaryar?" "Tana gida, idan ma baku zo ba zan kawo ta, insha Allah." Sai mata ce, "Insha Allah, ai zan zo har gida mu gaisa. Jabir, ba ka gaya min sun zo ba ai. Bai kamata a bar baƙi babu ko ruwan sha ba, bari in ba ku ruwa." Ta wuce ta nufi kicin. Jabir ya ja ni uban tsaki ya ce, "Munafukar banza." Aminu ya ce, "Subhanallah. Haba Jabir, a gaban mu kake kiranta munafuka? Me ce idan ba munafukar ba? Dan ta ku take nuna ita ta Allah ce, amma ta fi shedan iya rashin mutunci." Sai mata dawo da lemuka da ruwa, faranti da kofuna, ta ajiye masa a gaban su. Sai mata kalli ta Amar idan ta ful hawaye ta ce, "Aminu, wallahi abokin ku azzalumi ne. Dan Allah ku gaya masa idan mutum ya auri mace ba yana nufin ya auro baiwa bane. Jabir jahili ne, bai san darajar ɗan adam ba.
Miƙewa Jabiru yana zare ido ya fara narko mata ashar, sai mata ce. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata, ni ma mu yi ba nake muku fatan alkhairi.